Za ta yi bayani a yau insha Allahu ta'ala, bayani ne akan 'yan uwanmu 'yan jarida, wanda yau kusan kowa ya koma ɗan jarida. Da ya ga wani labari an watso, shi ma sai ya watsa. Sai ranar tashin alkiyama labarin ya zama masa alaƙaƙai. Allah ya tambaye shi, a ina ka ji, a ina ka gani? Shi arnan da ya maka Facebook, da bayahudan da ya maka Twitter, da wanda ya maka WhatsApp, a filin alkiyama ba ka kawo shi a matsayin hujja, domin hannunka naka ne, zuciyarka taka ce, iliminka naka ne. Allah ya baka su ne don kai aiki da su. Don haka in ka ɗauki kanka ka rubta don wani mutum, to ranar tashin alkiyama abin zai kare a kanka ne. To don wannan muka ga ya dace mu faɗakar da juna akan halin da ake ciki, musamman akan abin da ya shafi jarida, abin da kuke cewa wato media ko negative side da kuma positive ɗinsa. Ana ganewa ko ina akwai amfani kuma akwai illa. Allah ta'ala ya tsare mu. Bambanci tsakanin jarida lafiyayya ko labari lafiyayye da kuma wanda yake bai da lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Hakika jama'a, wanda Allah ya shiryar da shi wannan shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi baka samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yi sakaci mutuwa ta same mu face muna kan musulunci kyakkyawa irin wanda manzon Allah ya zo da shi. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah. Idan za mu faɗi magana, mu faɗi magana wadda take daidai, maganar da bata ci karo da shari'a ba. Da wannan Allah zai gyara mana ayyukanmu, sannan ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya gafarta mana. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala to ɗaya ne daga cikin aiki da 'yan jarida suke yi inda sun gyara aikin. Mutum ya isar da gaskiya shine aikin annabawa ko isar da alkhairi zuwa ga mutane ba shine aikin annabawa ba? To inda za su gyara zuciyarsu, su gyara aikinsu, abinda suke aikin lada ne. Mutum ya ɗauko gaskiya ya kai ta inda bata kai ba, ya kai kukan mutane inda ba su iya kaiwa don a saurari kukansu a yi masu magani, sai ya samu lada daga Allah. Amma idan ya ɗauko ƙarya ya kai ta inda ya kai ta, ko ya ɗauko magana ya juya ta ya kai ta inda ya kai ta, to dai jikinsa ne zai gaya masa a filin alkiyama. Allah ya tsare mu. Domin da'awa dai bata wuce sanarwa ba da shari'ar Allah, da isar da saƙon Allah, da isar da gaskiyar wannan addini ta hanyar da ta dace. Mutanen wannan zamani sukan kira aikin jarida, aikin jarida mai kyau fa. Mutanen wannan zamani sukan kirayi aikin jarida a dunkule, sukan ce tazwirul aljamahir bil ma'alumati dakika, shine ɗauko labari mai zurfi wanda mutane suke buƙata, da ainihin labari mai inganci, da labarin da ya tabbata kuma mai lafiya, a ɗauko a gaya wa al'umma don su san me ake ciki. Kamar kaga ai kwanan nan muna cikin jiran gawan shanu, ko ba haka ba? Sai da aka samu wani ɗan jarida ya haura tudun Mambila, ga bidiyo, ga mutum, ga wuri, ko ba haka ake ba? Ce to aikin nan dai da ake cewa an kusa gamawa ba a fara ba. Ana ganewa ai? Eh, su mutane suna jira ne su ga wuta, ko ba haka ake cewa ba? Don an yi fira da minista a ƙasar nan, ya ce an gama shi by 80%.
Kaso 80 an gama, kaso 80. Wani kuma ya zo ya ce abu, ya faɗa abin da ya faɗa, sai ga wannan ya zo ya ce ba a fara ba. Daga baya sai aka fito ana gaya wa al'umma cewa ai wani ɗan kwangila ne ya hana aikin gaba, ya hana aikin baya. Ko ba haka ba? Wai wani ɗan kwangila ne ya kai gwamnati ƙara. Wato dai in dai ka san abin da ake ce shafa labari, amma dai duk za mu haɗu a gaban Allah. Ko ba haka ba? Asalin bayanin zai fita a gaban Allah. Wato jagoranci dole mutum ya saba wa kansa tsoron Allah. Jama'a, abin nan ba a yi ba, aƙalla ka koma gaban Allah ba kai ƙarya ba. Duk da dai ita demokaradiyya ba a yin ta sai an yi ƙarya, saboda kan haka aka gina ta. Allah ya tsare mu daga ƙarya, kuma Allah ya shiga tsakaninmu da maƙaryata. Yanzu in ba wani ya tashi ya je ba, da ni da kai muna nan muna jiran za mu ga wuta. Ana ganewa? Idan za mu kawo irin wannan bayanan a wannan tsayuwa, wallahi kowa yana da irin wanda zai iya kawowa, wanda aka ce an yi kaza kuma ba a yi ba. Sai ka je inda aka ce an yi ka gaba haka ba ne. To yana daga cikin aikin ɗan jarida ya je ya nemo gaskiya ya gaya wa mutane. Ai kaga gara mu haƙura cewa ba a yi da mu sa rai. Bahaushe ya ce sa ran ƙoshi ke kawo jin yunwa. Ko ba haka ba? In kana ganin tukunya bisa wuta, kana ga an kusa a sauke a ci, yunwa kaza ce ta karuwa tana zabalbala. Ko ba haka ba? Amma in kaga ba a ɗora komi ba, za ka haƙura ka sallama kawai, ka san yau da ita za ka kwana yunwa ba, shikenan. Sa ran ƙoshi shi ya kawo jin yunwa. Allah ya tsare mu. So don haka daga cikin aikin 'yan jarida na ƙwarai shine gaya wa mutane labarin gaskiya, wanda labarin zai taimaka mutane su samu gaskiya al'amari da kuma abin da ke gudana. Wannan shine aikin ɗan jarida, kuma aiki ne da annabawa da wanda suke tare da su sun yi wannan aikin. A ɗauko gaskiya a gaya wa mutane, ko da gaskiya ba za ta yi musu daɗi ba, amma a dai gaya musu gaskiya. Wato kar a gaya wa mutane labarin da ba shi ba ne. Ya ku bayin Allah masu daraja, babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar a Shankiti, Allah ya ji kansa, abin da yake cewa, ya ce mu a wurinmu aikin ɗan jarida shine ilamun alillahi walillahi, mutum ya sanar da mutane wani abu don Allah kuma daga Allah, ya yi don Allah kuma ya zama daga Allah. To mu idan mutum ya haka, ya isar da abin da ake so isar, ya yi don Allah kuma daga wa? Daga Allah. To wannan shine yake cewa ya kasu gida biyu. Menene aikin jarida da ake faɗi? Akwai na musulunci wanda muka ambata yanzu, akwai kuma na Yahudawa na munafunci. Na musulunci, yi don Allah hanya ce da ake ɗaukan saƙo, musamman saƙon wahayi na Ubangiji, a isar da shi zuwa ga mutane don su shirya, ko a ɗauko musu wani labarin abin da ke faruwa a rayuwa na yau da kullum a gaya musu don su ƙaru. Ce ai jama'a, yanzu an ci gaba, an daina noman wahala, kun ga yadda ake yi a China, kun ga yadda ake yi a Korea, ko kuma za ku koya. Wanda ya ɗauko labarin ma ya gaya mana ya taimake mu. Ashe yanzu an daina wahala, ga yadda ake yi. Ka ɗauko abin da zai amfani mutane ka gaya masu, amma kar ka ɗauko abin da zai haɗa su fitina. Duk abin da ka san zai amfani mutane ka gaya masu, Allah zai baka lada. Allah ya sa muna kula. Duk abin da ya shafi musulunci, so za ka same shi ƙarara yake, yana ginuwa ne akan yin filla-filla. Duk abin da za a yi a musulunci ba a yin ƙumbiya-ƙumbiya, ana yin sa ne filla-filla, shine alwudu wa saraha. Duk abin da yake da alaƙa da musuluncin nan ana yin sa ne ƙarara. Wal adlu wal amana. In dai abu ya shafi musuluncin nan, za ga ana adalci, sannan akwai amana. To kaga a wannan gaba, wato za mu iya cewa muna jin daɗi haƙwaran gaske na wani shiri da ake yi a gidan rediyon Vision FM 91.2, wani shirin Idon Mikiya ko ana yi wa mutane bayanin abin da ke gudana suna ilmantuwa ko wannan abu ne mai kyau.
Sai dai masu yin shirin 'yan jarida suna kuskure guda biyu manya. Wato ina son ba mu su a matsayin misali. Jarida daban, addini daban. A matsayinsu na 'yan jarida sai suna shiga hurumin addini. Sai a ɗauko ɗan jarida ana tattaunawa da shi akan yawan haihuwa, ana ganewa ai, ya yi bayanin da ya ga dama, ko a tattauna da shi kan wata matsala ta addini. Malam, don ka karanta jarida ba ka da hurumi, kai ba malami ba ne. Wannan shine kuskuren 'yan idan mikiya. A matsayinka na ɗan jarida, to jarida bata naɗa ka malam ba, baka isa ba. Da har za ka zo kana yin bayani akan musulunci da yawun wa kake yi? Kaga wannan kuskure ne babba. Jama'a muna fahimta, ba ka da hurumin yin magana kan addini a matsayinka na me, na ɗan jarida. Dan na san ɗan jarida bai iya zuwa kotu ya kare mai laifi. Haka yana faruwa jama'a. Ɗan jarida yana zuwa kotu ya kare mai laifi saboda me? Saboda shi ba lauya ba ne. Ɗan jarida yana zuwa kotu ya yanke hukunci, bai yiwuwa, saboda shi ba alkali ba ne. Me yasa ɗan jarida yake da hurumin shiga abin nan ɗin malamai ya yi magana akan addini kuma shi ba abin da ya karanta ba kenan? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kowane ɓangare na jarida muna jan kunnensa. Kuskure na biyu da akan yi a cikin idan mikiya, ina mana misali da shi domin da yaranmu ake yi galiban. Ba a ɗaukan lokaci sai sun taɓa malamai. Taɓa malamai ko taɓa mutuncin malamai ko wata ƙungiya, wannan ba aikin ɗan jarida ba ne. Muna ganewa? Ba aikin ɗan jarida ba ne. Malamai sun fito sun yi ɓaɓatu a zaɓi gwamnati. Yanzu an zaɓi gwamnati ana shan wahala. Cikin malamai akwai wanda ya san gaibu. Nan cikin akwai wanda ya san gaibu. Akwai wanda ya san abin da zai faru yau. Yanzu gobe akwai wanda ya san abin da zai faru. Duk wani mutum a matsayinsa na malami yana duba abin da ya bayyana gare shi ne ya ce a yi kaza ko a bar kaza. Amma sanin gaibu sai wa? Sai Allah. To wannan bai zama dalilin da za a zo ana cin mutuncin malamai. Wasu ma cewa suke an ba malamai kuɗi. To mutum zai maimaita a gaban Allah. Ko ba haka ba? Tunda kana nan aka ba malamai kuɗi ko? Ko ba haka ba? Za ka maimaita a gaban Allah. To irin wannan kurakuran na yi misali ne da na idan mikiya, domin su idan mikiya ɗin muna ga ai namu ne, kuma ana faɗin abin da ya shafe mu da ƙoƙarin kare addinin mu da al'ummar mu. To amma ga kurakuran da ake yi. Idan za a yi shiri a idan mikiya da ya shafi addini, to sai a nemo malami a yi zaman da shi, sai a ce gafata malam, menene matsayin shari'a akan kaza? Muna ganewa? Menene matsayin shari'a akan kaza? Kaga sai malami ya yi bayani, domin kowa da wurinsa. Mai dogon baki da ya sha ruwan tulu ya ce kowa da wurinsa. E ko ba haka ba? Malami ba dan jarida ba ne, dan jarida kuma ba malami ba ne. Sai dai idan mutum ya zama malami ko sannan ya karanta jarida, to shikenan. Kamar yadda wasu kan zama malamai kuma likitoci, wani kan zama malami kuma injiniya, to shikenan, ƙoƙari ne yayi. Amma dai muna kira ga 'yan jaridu cewa muna sauraron ku, muna ji abin da kuke faɗi. Jarida daban, karatun addini daban. Allah ya sa muna fahimta. Ya ku bayin Allah, musulunci addini ne na ƙarara, ba magu-magu, ba ɓoye-ɓoye. A lokacin da kafirai suka kawo wa annabi talla cewa yau a bauta ma Allahnsu, gobe shi ma a bauta ma Allahnsa dan a zauna lafiya. Eh? Yau a bauta ma gunki, gobe a bauta wa Allah. To amsar ba annabi ya bayar ba, Allah da kansa ya ce to amsar ba taka bace, ta wace. Ka gaya musu qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai. Ka san yanzu mutum zai cawo ba a cewa arna, wai sai dai a ce kirista. To don Allah fassara mun qul ya ayyuhal kafiruna, ka ce ya ku kafirai, ka ce ya ku arna, la a'budu ma ta'buduna, ni ba zan bauta ma abin. Kun ga ai ba ɓoye ɓoye, madadin ai ƙarya. Wato ina son ne ku fahimci a musulunci ba a gini kan ƙarya, saboda ƙarya ba ta ɗorewa, kuma ƙarya ba ta haɗa kai, ba a samun zaman lafiya ta hanyar ƙarya. Sai Allah ce gaya musu ya ku kafirai. Kaga wannan ƙarara kenan ko? La a'budu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, kuma ku ba za ku bauta. Da lakum dinukum waliya din. In dai ana so a zauna lafiya, wannan yayi addinin sa, shi ma wannan a bari yayi nashi. Ana ganewa? Idan aka zo za a yi bikin yaya lauyoyi, wannan ta fito tsirara kamar yadda ta gaji tsaraici daga ubanta, ta fito tsirara, ba mu da matsala da ita.
Amma ita wadda ta gaji sanya hijabi daga gidansu, a bari ta sa hijabi, ko ba haka ba? Idan an je secondary school, da an zo an ga mutane tsirara kamar 'ya'yan birai, an san arna ne. Da an ga mutane da tufafi, an san namu ne, ko ba haka ba? Dan ka fito tsirara, ai baka tilasta mun neman fito tsirara ba. Dan ka saka wata riga da ake shaƙe wuya, ni ma sai ka tilasta mun shaƙe wuya ne? Dole ne? Irin rigar gidanku ne ake shaƙe wuya, mu rigar gidanmu ba wuya ake shaƙewa ba. Jama'a, kuna fahimta? Babu wato musulunci ba magu magu, kai tsaye ne. Allah ya sa muna fahimta. Wani mutum, wani Kirista da ake ce masa Adiyu Ibnu Hatim Da'i, da ya zo wajen Annabi yana jayayya da Annabi: "Mu ba ma bautawa malamanmu, fastocinmu." Annabi ya ce: "Bauta musu kake yi, don wanda ya halatta maka haram ya haramta maka halal, ka yadda ka bauta masa." Annabi ya ce: "Kai Adiyu, saurara, mu addinin mu ba ɓoye ɓoye. Aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta ka zauna lafiya. In ba musulunta kai ba, to kana cikin wani hali." Kaga ba ɓoye ɓoye. Annabi ya ce: "Aslim taslam." Musulunci kenan, an huta. Ka musulunta kawai, ba kwane-kwane. Idan kai magana amana, to musulunci irin nashi ilam, irin jaridan musulunci ta ginu ne akan amana, wanda yanzu an rasa amana a cikin jarida. Allah ta'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ala alla ta'dilu." Kada jin zafin wasu mutane dan ba sa addinin ku ko ba sa yaran ku ya hana ku yi musu adalci. Allah ta'ala ya ce i'dilu a wajen magana, a wajen aiki, duk abin da za a yi. In za a raba arzikin ƙasa, a raba a ba kowa, ko da addinin mu ba ɗaya ba, ko da yaran mu ba ɗaya ba, kowa a bashi haƙƙinsa daidai da daidai. Huwa aqrabu littaqwa, yin haka shi yafi kusa da tsoron Allah. Mu ba inda aka yadda mu cuci wani, babu inda aka yadda mu ƙwari wani. Duk abin da za mu yi kan amana muke. Ko da yau kana da gidan jarida, ba daidai ba ne ka samu wata ƙabila ka soke ta ka zubar da mutuncinta, ko wasu mutane ka soke su ka zubar da mutuncinsu. Ba a haka nan a musulunci. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya imani da Allah da ran lahira, sai ce falyaqul khairan ko me aw liyasmut. A jarida ka rubuta alkhairi ko kai shiru. A talabishin ka faɗi alkhairi ko kai shiru. A rediyo ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ka ko san alkhairi shine abin da ya dace da shari'a, ba abin da ya dace da son zuciyata ba ko son zuciyarka. Allah ya sa muna fahimta. So don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne. Na farko damuhu, jininsa, haramun ne ka zubar da jinin musulmi. Baya halatta ka zubar da jinin musulmi. Baya halatta ka ƙwace dukiyar musulmi ta hanyar dubara ko 419 ko wata hanya daga cikin hanyoyi ka amshe dukiyarsa, wa irduhu, da mutuncinsa. Baya halatta ka fito Facebook ka zagi wani. Baya halatta ka fito Twitter ka zagi wani. Baya halatta ka fito wata kafa daga cikin kafafen watsa labarai, wai abin da ake ce ma freedom of menene expression. Wannan ba daidai ne ba. Dan an baka dama ka faɗi albarkacin bakinka, albarkaci aka ce, ba shaidanci ba, ko ba haka ba? Faɗin albarkacin baki ba shaidancin baki ba. A Facebook yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 20 da ɗori za ka ga yana zagin dattijo ɗan shekara 80, ɗan shekara 70, ɗan shekara 60. Dama ɗan shekara 50 ai yana ga kamar yayan shi ne, yana iya ma kaimar duka. An fito da wata kafa an koya wa 'ya'yanmu rashin kunya. To kaji, sai ka ga yarinya ta fito tana kwale idanu tana faɗin maganganun da ba kunya. Kai ka san in ka auri wannan yarinya, hai malam, ka shiga uku, ko ba haka ba? To duk arna suka yi mana wannan, Allah ya sauwaƙe. Zamanin Annabi Sulaiman, wannan tsuntsun da ake ce ma alhuda-huda ya taka wata rawa wajen ɗauko labari mai amfani, labari da ya taimaki addinin musulunci. Annabi Sulaimanu ya duba ya ce ban ga alhuda-huda ba, am kana min al-ghaibin, ko bai zo majalisa ba ne? Annabi Sulaiman ya ce lallai ba makawa sai na mai azaba, sai na yanka shi, ko ya kawo hujja mai ƙarfi ina ya tafi ba da izini ba. Wannan tsuntsu yana dawowa ya ce na samo labarin da kai baka sani ba ya kai annabin Allah. A hattu bi ma lam tuhitu bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na zo ma daga garin Saba da labari na tabbas, bi naba'in yaqin. Wanda shi muke magana, labarin da ɗan jarida ya tabbatar da labarin. Ana ganewa?
Kai ba ka da lokacin shiga daji, shiga wancan gari ka nemo labari. Ka tafi wurin sana'anka. Shi ko ɗan jarida yana da lokaci, amma labarin da zai ɗauko kada ya zama matacce, ya zama labari na gaskiya. Wannan tsuntsu alhuda-huda ya ce na zo da labari mai tabbas. Me labari? Ya ce na je wani gari na tadda mace ita ce sarauniya. Illa ta farko kenan, dan mace ba ta shugabanci. Ana ganewa? Wata mace ce take shugabanci a garin, duk abin da ake nema na mulki Allah ya bata. Sai dai matsalan mutanen garin, na sami wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same su suna wa rana sujada, sun bar Allah, ba su san Allah ba. Ya kamata wannan gari a kai musu da'awa. Yanzu wannan tsuntsu ya yi aiki, ya gano ga wasu can ba sa bautar Allah, ya kamata a kai musu da'awa, a raba su da bautar rana, a ɗora su kan bautar Allah. Shin tsuntsun nan ya yi amfani ko bai ba? Ya yi amfani. Yanzu idan suka musulunta suka yi imani, dalilin waye? Dalilin tsuntsun nan ne. To kai ma ɗan jarida ka riƙa yin irin wannan. An gane ai, ba cin mutuncin mutane ba. Ka nemo labari mai kyau, labari na gaskiya. Aka bincika, Annabi Suleiman ya ce sanan zuru, wannan labarin da ka kawo za mu bincike shi. A sadakata am kunta minal kadhibin, ka yi gaskiya ko ƙoƙari ya kai? Ina ma da a ce duk labarin da ya zo sai an bincika gaskiya ne ko ƙarya. Yanzu nan a cikinmu wani da ka karanta mata tafsirin Ƙur'ani gara ka ce mai a BBC aka faɗa ko a Amerika. Ya fi imani da BBC fiye da Amerika. Su ko BBC makaryata ne, Amerika ma duk makaryata ne. A kware kuwa kai ne kake jin nauyin faɗin haka, ni ban jin nauyi. Sau nawa suka yi apologize, su yi ƙarya su dawo su ce labarin nan kuskure ne. Za ka iya kirgawa? Da wani yana ganin BBC ba sa kuskure, bai san mutum ba ne yake shiga ya zauna yana magana. Kai ma an ka shiga wurin za a ganka. Kuma ba musulmai ba ne masu imani. Shi mai labarin ɗan dako ne, ɗan aiki ne, wanda ka je yana labarin kana ganin shi yana magana. Shi wannan ma'aikaci ne, gobe ana iya canza shi a kawo wani. Mai gidan yana can daban, shi wannan lebura ne. Abin da aka shimfiɗa mai a takarda haka shi zai karanta. Idan ma aka ce karanta labari uban shi ya mutu kuma ya san bai mutu ba, haka zai karanta. Saboda aiki yake, ana biyan sa kuɗi. To kaji wanda aka zo aka karanta mai labarin ya zagi garinsu kuma ya zaga, ko ba haka ba ne? Ko ya zagi yaransa kuma ya zaga, duk ba haka suke ba. Mutum jinsin mu ɗaya, harshen mu ɗaya, addinin mu ɗaya, amma da shi ake haɗawa ana faɗa man, ana mana sharri a duniya. Ai tarbiyya tana da muhimmanci, duk inda ka shiga sai ta amfane ka. Allah ya ɗora maka daidai. Idan ka koma ɓangare na wato wannan zai nuna maka dole a tantance labari. Ni ban taɓa ganin ƙasa da take sakaci da maganganun mutane ba irin Najeriya. Mutum ƙiri-ƙiri yana so ya haɗa fitina, sai a sanya mai idanu. Kwarai kuwa. Sai abin ya riga ya ruru, sai a koma ana kame-kame. Ba haka aka yi ba lokacin Sheikh Jafar. Magana Boko Haram, Sheikh Jafar yana ta bayani, wuta tun tana murhu ake kashe ta. Ko ba haka ba? Da abin ya zo kumbura bai fi ƙarfin kowa ba. Wannan Nnamdi Kanu da ya fara tsiyarsa ba ana kallonsa ba sai da ya ƙarfi. Wai mutum sai ya taso yana rashin mutunci, madadin a kama shi a casa shi sai a ƙyale shi sai ya jefa ƙasa cikin wahala. Kuɗin da za a kashe kafin a kashe wannan wutar ya isa a yi wa 'yan ƙasa aiki. Yanzu kuɗin da ake kashewa a faɗa da Boko Haram, inda an yadda da maganar malamin nan tun farko da ba a kashe su ba. Ko ba haka ba? Wannan bandit ɗin tun da ya fara ana sace shanun Fulani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, inda an ɗau mataki da yanzu ba a kashe kuɗin da ake kashewa. Yanzu ko a siyo jirgin sama, a zuba mara mai, a biya mai tuƙi, a siyo bindiga, a siyo harshashi, a siyo kaza, kuma abin ya ƙi mutuwa. Kai har ma a kashe sabis. Yanzu da aka kashe Twitter, wallahi ɗan kwana 100 ɗin nan da aka kashe Twitter, irin fitinar da aka kashe tana da yawa. Ana ganewa? Wannan Twitter da kake gani, da aka kashe Twitter ɗin, kuma ba wai sun kashe dan Allah ba ne fa, dan tsoron Allah. Twitter an zagi musulunci, an zagi Najeriya, an zagi 'yan Najeriya, an zagi waye, an zagi waye, sai ran da aka zagi shugaban ƙasa. Ko ba haka ba? Yanzu sun yi ne dan shugaban ƙasa ba dan mu ba. Amma dai duk da haka mu dai abin ya amfane mu, ko da ba a da nufin ya amfane mu. Wato so nake ku fahimci illolin da muke ciki. Kuma wallahi su Facebook da WhatsApp da sauransu, idan ba a ɗauki mataki a kansu irin wanda ya dace ba, sai sun wargaza ƙasar nan. Ba wai maganan arewa da kudu za su wargaza ba, sai an koma sun wargaza mu gida-gida. A waye gari ba ka ganin mutuncin ɗan uwanka, bai ganin mutuncinka.
Yahudu, Bahaushe ce Yahudu tuba babu. Idan mutum ya kalli ɓangare na ainihin jaridu na Yahudawa, zai ga ɓoye gaskiya da juyar da gaskiya da bankare ta, kuma yana ta wato wannan jarida tasu tana taka rawa wajen dagargaza al'ummomi. Kamar yadda wani babban Bayahude ya faɗi, yake cewa idan zinari shine ƙarfinmu wajen kama duniya, da kuɗi muke kama duniya, to muna da wani ƙarfi na biyu wanda za mu iya kama duniya da shi. Fa inna sahafata yajibu an takuna quwwatan thaniya. Mu yi amfani da jarida zama shine ƙarfinmu na biyu. Yanzu ka gaya min gidan jarida ɗaya na musulmi a Najeriya. Gidan jarida ɗaya na musulmi wanda idan an zage mu za mu rama, ko an zagi musulunci za mu kare, ɗaya nake nema. Ga mu nan ko taron tsintsiya ba mi ba shara. Wai dan kaga wani ya saka irin wannan riga ya zauna, malam kai yake wa aiki, kai kake biyan sa? Tunda ba Yahude ke biyan sa, can inda ake ba shi kuɗi, inda yake ganin alat, malam can zai wa aiki ba kai ba. Eh, tunda musulunci bai mai alat, amma can ana mai alat. Ba naka ba ne, ce ai wannan dan uwanmu ne, shi ne mai labarai. Ba dan uwanka ba ne malam. In ya dawo masallaci dai dan uwanka ne, amma in ya shiga wannan gidan ba dan uwanka ba ne. Kai rashin dan uwa. Eh, Allah ya sauwaƙe. Don haka yake cewa dole mu yi amfani da jarida ta zama ita ce karfinmu na biyu. Kai, akwai abin mamaki ga mutumin da bai san zurfin ƙiyayya Yahudawa da mu ba, wanda da Allah ta'ala ya tashi gwada mana su waye maƙiyanmu, Allah sai ya ce za ka samu waɗanda suka fi ƙiyayya da masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ya ce al yahudu, babu wanda ya kai Yahudu faɗa da mu. Saboda wannan faɗa da mu da ƙiyayya da manzon mu Annabi Muhammad, har Annabi ya gama wa'azi bai samu ba Yahudu ya ƙwaya 10 da ya imani da shi ba, babu. Annabi ya ce law amana bi asharatun minal Yahudi, da na iya samun Yahudu 10 sun yadda da ni da abin da na zo da shi, duk da sun san gaskiya ne. Kamar yadda Allah ya ce ya arifuna ni'imatallahi, wannan ni'imar da Allah ya aiko wa duniya sun san gaskiya ne, sun mayunkiruna amma suke musu. Allah ya ce sun san annabi gaskiya ne, to amma da an samu mutum 10 da suka yadda da ni, in ji manzon Allah, ya ce da Yahudawa gaba ɗaya sun yi imani. Amma har annabi ya gama wa'azinsa bai samu ba Yahude 10 da ya yarda da shi ba duk duniya gaba ɗaya. Daga ƙarshe ma ai ba Yahudiya ce ta sa wa annabi guba a cikin abinci, annabi ya ci, ana cin abincin annabi ya ce maza kowa ya cire hannunsa, fa innaha masmuma, wannan dabbar da muke ci akwai guba a cikinta. To ina wasu sun riga sun ci sun haɗiye, hatta annabi ya ci, dabba ta yi magana, a gashe take a soye, amma ta yi magana ta gaya wa annabi an sa mun guba, an sa mun guba. Annabi ya riga ya ci, su ma sun ci. Ɗaya daga cikin sahabbai nan take mutu, wani kuma ya mutu bayan kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu a lokacin ba, amma waɗanda suka san tarihi suka ce daga cikin dalilin rashin lafiyar manzon Allah da ya rasu, hada wannan guba da ya ci a wajen wannan ba Yahudiya. Annabi ya ce me yasa kika sa mana guba? Ta ce ina so ne in gane annabin gaskiya ne kai ko na ƙarya. Idan kai annabin gaskiya ne, to wannan dabba za ta ce maka akwai guba, ba za ka ci ba. Kaga shikenan na gane. Idan za ka gwada guba ko tana aiki, ka gwada a kanka mana. Ya za ka gwada guba kan wani? Ana ganewa? Wallahi ƙarya take, taso ne ta kashe annabi. Wallahi ba Yahude bala'i ne. Su ne fa Allah ya ce walan tarza ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai da ka fita a musulunci, sai da ka ce daga yau ka bar musulunci. Da ka ji Yahudawa suna yaba mawa ne sun baka lambar girma ko lambar zaman lafiya, to malam ka lalace. Duk da ka ji ba Yahuda ya kira ka zai girmama ka, to ka gama lalacewa, ba wani girman da zai baka. Wanda bai girmama Allah ba, bai girmama manzan Allah ba, kai kuma wane ne kai da zai girmama ka? Kai kuma awa? Allah ya sauwaƙe. Ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani wannan jarida da ake magana jarida jarida, Yahudu sun riga sun kama ta kyam, sun riƙe yadda suka ga dama suke yi. Shi yasa in ka duba littafin protocolat suke cewa inna sahafata allati fi aidil hukumatul qa'ima hiya al-quwwatul azima. Kaga jarida wadda ke hannun gwamnati wani irin ƙarfi ne, jarida da kake gani ba ƙaramin ƙarfi ba ne. Allati biha nasilu ala tawjihin nas, da jarida ne muke fuskanta mutane inda muka so, abinda muka so su ji shi za su ji. Nahsulu ala tawjihin nas. Fasahafatu, kaga jarida, tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur, jarida ce ke bayyana bukatun mutane. Wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawgha, Wani lokaci jarida tana haifar da hayaniya tsakanin wawaye, in ji su fa. Suka ce wa inna fikratal hurriya kada wuli da fi sahafa. Magai da haƙƙi ne, koko shi jaki ne, eh? Koko shi bai da uba da ya haife shi. Wai mutum ɗansa ya kai shekara 18, wai idan uba ya waɗa faɗa sai yaro ikai ubansa kotu. Yaro ikai ubansa kotu a Turai ba, mu ma ana so a kawo mana nan. Wai yana cajin shi akan ya dame shi, babana ya sa min ido, a yi min maganinsa, sai ya juya haka, kotu ta yi min maganinsa, ya sa min ido. Yanzu idan ba watsatsen yaro ba, in ba ɗan iskan yaro ba, kai da ka zo duniya ba wando, ya baka wando ka sa, haka fa ka zo da zakarinka a waje. Za ka mutane iskanci da rana tsaka. Kai da ka zo ba wando, ya taimake ka da wando, ka zo ba ka da abinci, ba ka da ko sisi, ka fara cin kuɗinsa har ka shekara 18 ka miƙe. Ya jama'a, iyayenmu, shi yasa Allah ta'ala ya ce iyayenka ma fala taqul lahumu uffin. Ko ba gaba, ko suna magana ko kallon su kai baya halatta babanka yana magana kamar kuri. Sai aka ce yau ma ka samu rashin mutunci, duk a jaridan su aka samu wannan, zaka kai babanka kotu. To ka kai shi kotu tunda baka da mutunci, ka ji magana su, ka kai shi kotu. Waya ko wata ƙungiya ta bin kadin haƙƙin wanda aka cuta, babanka ne cuce ka. Annabi Ismail da Annabi Ibrahim zai yanka shi cewa ya abati fa'al ma tu'mar, in dai ni zaka yanka baba, yanka ni kawai ba komi, na yadda in dai kai ne yanka ni nan. Duk duniya ba mai so na kaman ka. Ba dai Allah ya ce ka yanka ni ba, kai wa Allah biyayya ka yanka ni. Satajiduni insha Allahu sabiran, zan yi haƙuri a yanka ni. Ka ji ɗa na ƙware ko? Shi yasa Allah ya ce innahu kana sadiqal wadi. Ana raba mu da musulunci a hankali da sunan jarida. Allah ya sauwaƙe. Jama'a, abin kamar rasa abin da zaka faɗi saboda abin da yawa. A gurguje, idan an dunkule magana, 'yan jarida sun taka rawa, 'yan jarida sun taka rawa wajen wargaza ƙasa. Da wannan muke kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati ta sanya idanu akan 'yan jarida. Ba kowane abu bane mutum zai zo ya kawo wa al'umma a zauna lafiya. Wani zai je ya ɗauko bidiyo na wasu shekaru ya ɗora a Facebook ya ce ga yadda ake kashe wasu mutane a wuri kaza, wai ga Fulani da bindigogi, alhali irin Fulanin ma na Mali ne ko na Kamaru. Ana ganewa? Sai ce wa'annan Fulani ne. Dole sai ka fito ka zagi Fulani za ka zauna lafiya? Fulanin da suke ta'addanci ba su kai kaso 5% ba, ba su kai 5% ba. Kuma babu ƙabilan ma dai da ba ɗan ta'adda. Babu wata ƙabila da ba a cikin Hausawa ba ɗan ta'adda, a Yarbawa ba 'yan ta'adda, a Inyamurai ba 'yan ta'adda, babu ƙabilar da ba ɗan ta'adda. Me yasa za a mai da hankali kan wata ƙabila guda? Me dalili? Kuma gwamnati tana ji ta shiru, sai abu ya kwaɓe daga baya a ta kame-kame. Mu abin da muke so a cire ido daga kowa a mai da shi kan 'yan jarida. Duk wanda ya kawo labari a bi shi sai ya faɗi inda ya samo shi. Da haka ne za a zauna lafiya. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya ɗauko labari sai ya faɗi. In ma ba Najeriya ba, ina ne za ka iya watsa abin da ka ga dama haka zagi shugaban ƙasar? Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Abubuwan suna da yawa, amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Idan wani Bafulatani ya yi ta'addanci bai nuna duk Fulani 'yan ta'adda bane. Idan wani Bahaushe ya yi ta'addanci bai nuna duka Hausawa 'yan ta'adda bane. Idan wani Bayarabe ya yi ta'addanci bai nuna duk Yarbawa 'yan ta'adda ne. Idan wani Inyamuri ya yi ta'addanci bai nuna duk Inyamuri 'yan ta'adda ne. Jama'a, muna fahimtar wannan. Da wannan ne za mu zauna lafiya, domin akan shi Allah ya ɗora mu. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wata rai ba ta ɗauke laifin wata rai. Sannan wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada jin zafin wasu mutane, kiyayya da su, ko dan Allah ya ba su arziki ko ilimi ko ɗaukaka, kiyayyarka da su ya sa ka kasa musu adalci. Allah ya ce e idil, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da jin tsoron Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke shige da fice don su ga ƙasar nan ta kama da wuta, Allah karka ba su nasara.
Ya Allah, duk waɗanda suke so su ɗora ƙasar nan a fitina, Allah kada ka ba su nasara. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙaro mana yawan arziki. Allah ta'ala ya raba mu da yunwa da talauci. Shugabanni Allah ya shirye da su zuwa ga yin daidai. Allah ya raba su da yin ƙarya. Allah ya raba su da yin ƙarya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Allah ya ɗora mu kan daidai. Yaran mu muna roƙon Allah ya tsare mana su daga dukkan sharri. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka. Allah ta'ala ya nuna musu abin da yake daidai ba su ikon bin sa, kuma ya gwada musu abin da yake kuskure ya ba su ikon kauce masa. Fitintunu na zamani, Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga fitintunun zamani. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda ba su da lafiya asibitoci da gidaje, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke fama da bashi, Allah ka hore musu abin biya. Waɗanda suke fama da rashin abin yi, Allah ka ba su abin yi. Wannan ƙasa tamu, ya Allah ka yi mata albarka, muna roƙon ka ƙara mata albarka. Abubuwan da ke damun mu na ƙalubale iri-iri a wannan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala da ya warware mana. Allah ya warware mana. Wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda masu kashe mutane, bandit, Allah ya ba sojoji nasara su murƙushe su. Allah ya ba da iko a murƙushe su. Wanda yake taimaka musu da dukiya, Allah ya ƙara da dukiya kuma ya mana maganinsa. Wanda yake taimaka musu da basira, Allah ya toshe basira kuma ya mana maganinsa. Wanda yake taimaka musu da duk abin da yake taimakawa, muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu wurin tsoma ƙasar nan cikin halin ƙaƙa na kayi, Allah ta'ala muke roƙo ya shigaltar da shi da kansa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamkumur rahman.